Ƙasa a duniya. Sannan ita kuma Saudi Arabia tana ɗasawa da Amurka. Ita kuma Amurka uwa ce wajen Isra'ila. Ƙasashen daular Larabawa kuma suna ɗasawa da Isra'ila. To duk gabaki ɗayansu a guri ɗaya suke da wurora. Babu wanda zaka ce ba shi ba ne ba, kowanne dai in ka zaga ka zago duk dai tafiyar a guri ɗaya ce. Murhun karɓar tuwonsa akushi a gurin tuwon duk guda ɗaya ne murhun nasu. To amma babban abin da ya kawo haka, idan kika duba za ki ga yau yankin Gabas ta Tsakiya ta kasu ta rabu. Duk ƙasar da take hudda da Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, to da wahala kaga tana wato zaman tsama da Isra'ila. Kuma idan aka tsaya aka duba, duk ƙasashen nan guda biyu masu rawani ne, masu jallabiya ne, doguwar riga, sun sama kawuya, ga sanda irin ta girma ta Balarabe, ga arziki da suke da shi irin na mai. Kowa ya sani ƙasashen daular Laraba, UAE tana da arzikin mai, Saudi Arabia tana da arzikin mai. Kuma duk ƙasar da take da arzikin mai a Middle East, duk wani abu da zai gangaro zai gangara, sai Amurka daga ƙarshe ta yi ƙoƙarin ta tabbatar da ikonta ta fuskar diflomasiyyar tattalin arzikin ƙasa. Domin kamar yadda na sha faɗa, yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne wanda yake da arziki na duniya, saboda man da manyan ƙasashe na duniya suke buƙata yana yankin Gabas ta Tsakiya. To saboda haka wannan wata cakwakiya ce wadda za a iya gyara ta a gida, saboda duk ƙarshe mai wuƙa da naman da Amurka ce, ita take ciwo Saudi Arabia ga yanda za ta yi, ita take ɗora Isra'ila kan gwadaban da Isra'ila take buƙatar abin da take so ta yi. Saboda ita Isra'ila ma inda ta bambanta tafi kowace ƙasa gata a duniya idanun Amurka, ba wai sai abin da Amurka ta bata umarni ba. Wasu lokutan ma Benjamin Netanyahu za a ji yana faɗa yana cewa ko Amurka ta yadda ko Amurka ba ta yadda ba, babu wata ƙasa a duniya da za ta iya saukar da Isra'ila akan gwadaban da ta kai. Ba wai din tana ganin ko tafi ƙarfin Amurka ba, a sanin gatan da take da shi a duniya a idanun Amurka. To saboda hakan aka tsaya aka duba za a ga dai ba wani abu ba ne ba, kowanne a cikin su yau ƙoƙari yake a yankin Gabas ta Tsakiya shi kuma ya samu girma irin na iko, saboda arzikin nan ne dai na mai da suke takama da shi. Duk waɗannan manya-manyan oil sheikhs waɗanda suke da arzikin mai su ne dai duniya take jin amansu, su ne suke da wani tasiri ta fuskar diflomasiya a wannan yankin. Kuma kowa so yake ɗauki tsagi irin na iko, abin da ake kira sphere of influence. Saboda haka Gabas ta Tsakiya sai ta zama zakaran gwajin dafin nuna arziki, ta zama zakaran gwajin dafin nuna iko. Sannan kuma ita UAE ɗin idan kika duba za ki ga su ma mahukuntan ta yau suna ganin karansu ya kai tsaiko, saboda kullum abin da suke takama da shi su ma kamar abin da Saudi Arabia take takama da shi ne a wannan yankin. Arziki shine ya kawo kowa yake kallon cewa shi ma isasshe ne. Yau inda ita United Arab Emirates ba ta da arziki, ba ta da farcen susa, to da dangantakar ba haka za ta kasance ba. Amma idan aka tsaya aka duba za a ga cewa su ma mahukuntan United Arab Emirates ai neman tasiri suke a Middle East. Gudun ya da kanan wani ne, kowa ƙoƙari yake nuna ya isa. Ita Amurka kuma ta yi shiru shiru ɗin nan da ta yi sani ta yi tun da yau ƙasar daular Larabawa tana da ɗanyen ganye da Isra'ila, ashe tana da ɗanyen ganye da Amurka. Maso uwa ya so ɗanta. Duk wanda yake son ƙasar Bani Isra'ila, Amerika tana kallon shi a matsayin abokin tafiyarta.
To amma yanzu da al'amura suke neman rikidewa, ana ganin kamar tsakanin ƙasashen guda biyu ana irin abin nan ta good cop, bad cop.
Shabewa,
Misali a ce wannan shine na kirki, wannan ba shine na kirki.
Eh, kowa yana kallon kanshi.
Kowa yana kallon kansa. Abubuwan da suke faruwa a nan baya-baya haka, abin da ya shafi yankin Asiya da wani yanki na Afirka, yana nuna cewar akwai wani plot twist, wani juyi da ke faruwa, wata sabata juyata da yake faruwa da ake ganin akwai hannun waɗannan ƙasashe guda biyu, kuma sun yunƙuro kan jiki kan ƙarfi ne domin kallon yadda duniya ta juye yanzu a gudun ya da ƙanin wani neman gurbin zama.
Tabbatar da iko da tasiri, mamaya da sauransu. Kalli abin da ke faruwa a Sudan. Zargi mai ƙarfi na nuni da cewar ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ita ce take taimakawa ɓangaren
Hamdan Dagalo na RSF ba?
Eh.
RSF.
Kuma daga baya sai aka ji shi wato ai gwamnatin Saudiya ita kuma ita take da hannu wajen taimakawa ɓangaren gwamnati mai ci a Sudan.
Ita su Abdul Fattah al-Burhan kenan.
Wajen sa Abdul Fattah al-Burhan. To kuma yanzu abin da ke faruwa a Yemen.
Na'am.
Mutane na ganin cewar da gangan ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ba da goyon baya ga tsagin da ke adawa a Yemen don a tun kuɗo yaƙi har iyakar Saudi Arabia a hana mata zama lafiya, wanda kuma Saudiyar ta ga ba za ta sa'u ba bindiga a ruwa, tana zaune da ran Allah ta bari a kawo mata fitina har cikin gida.
Ta wannan ai wani abu ne wanda yake power politics ne, wato power play ne na diplomasiya. Ai dama irin waɗannan abubuwan ake gudu, ake nuna wa duniya cewa su haɗa kai domin gudun samun rarrabo kai, saboda wannan ya ɗauko asali ga duk abubuwan da suka faru a shekarun 1956. Wannan danger signal ɗin, irin abin da hadarin da aka kallo wanda Jamal Abdel Nasir ya sha faɗa wa Larabawa, ya ce in muka yadda muka raba kanmu, masu raba mu za su yi amfani da wannan damar su mana dubai da aro, a samu ɗan bora da ɗan mowa, irin kwatankwacin abin da yake faruwa a yanzu kenan. Kuma ya faɗa yake cewa mu tsaya mu mai da hankali, mu kalli kanmu a matsayin wanda Allah ya mana baiwa, ya yi mana arziki, duniya tana yi da mu. Idan muka rasa identity ɗinmu, muka rasa asalinmu, idan muka kashe fitilar mu ta hangen nesa, muka kasa hango nesan kusan ma ta mana wuya mu ganta, ya ce to za a wayi gari masu ingiza mai kan turuwa za su samu damar raba kawunanmu, kuma su raba kawunanmu a doro irin na yadda suke ganin cewa duniyar mu a hannunsu take. Wannan na ɗaya daga cikin abin da Nasir ya sha faɗa har lokacin da ya kawunan mu ba. To dole ne mu samu kanmu a cikin wani yanayi na lala na barbalcewa. Yayi ya bakin ƙoƙarinsa Nasir har ya koma ga Allah da takaicin rashin haɗin kan Laraba ya koma ga Allah, saboda abin da yake kallo, yake gaya musu cewa yana ganin ba daidai bane ba a ce an waye gari muryoyinsu sun bambanta amo, a ji taka a wannan ɓangare, a ji taka a wancan sukurwa ta bambanta da ta wancan a wancan gaba. Ya ce to a ina za mu kalli kanmu a matsayin ɗaya, tunda mun taso a asali ɗaya, mun taso a jinsi ɗaya? Bayan ya koma ga Allah, Gaddafi ya yi wannan ƙoƙari ya tabbatar da wannan tsari na haɗin kan Larabawa. Shi ma Gaddafin ya sha magana yake cewa idan mun ƙi mai ba abin da Jamal Abdel Nasir ya ba mu shawara, to lalacewa da takaicin da za mu faɗa sai ya kai matsayin da ba za mu iya misalta shi da dukkan wani takaici da za mu iya kafa hujja da shi ba. Cikin ganin kika tsaya kika ga duba abin da yake faruwa a Sudan. Ita Amurka ita take goyon bayan ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan da Saudi Arabia, da kamar yadda muka faɗa a yanzu. Ita kuma United Arab Emirates tana goyon bayan Hamdan Dagalo, ɓangaren RSF. Kuma abin da zai baki takaici, duk wannan goyon bayan da mai goyon Al-Burhan da mai goyon Hamdan Dagalo da ake magana, duk gabaki ɗaya dodo da ake tsafi. Ƙasar Sudan ta faɗa cikin taskun yaƙin basasa, ba da wata ƙasa take rigima ba, da kanta take, kuma 'yan uwa ne suke kashe 'yan uwa, brothers killing brothers kenan, wanda kuma abin takaici ne. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa ire-iren abubuwan nan da suke ita daular Larabawa, kamar yanzu yanda shugabanninta suke ganin su ma a ka'idar tafiyar diplomasiya, su ma suna da line of interest su, suna da kowa yana da irin salo irin na bukatarsa. Kuma duk wanda yake ganin ga abin da yake ganin, kin san arziki da ƙarfi ko kuma arziki da yalwa, duk ƙasar da take da shi samun damar yin tasiri a duniya, kamar yadda na sha faɗa na ce ƙarfin tattalin arzikin ƙasa shi yake ba ƙasa damar hangen abin da take ganin shine za ta iya wa kanta, ba abin da wata ƙasa take hangen shine abin da za ta nemi ta yi wa kanta. A'a, abin da take hangen kanta akan abin da take ganin ya kamata ta yi wa kanta. Haka abubuwan suke tafiya. Kuma yau an waye gari, ki duba abubuwan da suke faruwa a Palestine. Larabawan nan su ya kamata su zauna a guri ɗaya, su zama tsintsiya maɗaurin kiɗa. Ƴan uwanmu da ake kashewa, Jininmu da yake kwarara, duniya tana gani. Babu wata hukuma ta duniya, kama daga Majalisar Ɗinkin Duniya da duk wasu dokokin alaƙa da ƙasa na duniya, da ya mana gata. Gata ne wanda ba su yi wa kansu ba. Tunda kuma duk wata hanya da za a bi ba su samu gata ba, dole su samu kansu a cikin cakwakiyar tsamin dangantaka. Ko manyan ƙasashen nan na duniya suna tsaye suna kallo. Ita Amurka yanzu ai kaman mai rawa ne take kaɗawa ganga. In ta yi irin kiɗan da zai taka da juyin kafar da ake so ya yi, in ta nemi a canza, a koma baya, a koma hagun, a juya da baya, a birkito, a ɗaga, a yi alkafura, babu abin da zai iya faruwa. Su dai ƙarshen ganin wannan kiɗan rawan da suke wannan ƙasashen, in dai matuƙar ba za su sauka daga doron biyan buƙatar su ba ta irin arzikin da suke tatsa a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, babu wani abu, ba su da wani abu na rigima a ciki. Amma duk wata ƙasa da take ganin ta balle daga zawiyar yi wa Amurka gata da biye da za su yi wa Amurka, to da su Amurka take da rigima. Yau kana da arzikin mai, ka yadda baka bi hanyar su ba, duk hanyar da za su bi su haddasa maka fitina sun sani, sun iya, za su yi maka. Amma duk wanda yake da arziki, idan ya yadda ya bi su, zai yi yadda yake so a gwamnati, zai kasance a kujerar mulki har sai lokacin da hali yayi. Amma da zaran duk irin yadda kake bin sa sau da kafa, matuƙar an samu sauyin biyayya, to tafiya in ta yi tafiya sai ka dawo ana cewa ba kai ba ne ba. Shi yasa nake cewa yau sai su ce maka sarki mai ƙoƙarin ka, gobe sai su ce maka talaka mai tafiya da takalmi a fushi. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake su kansu yanzu ƙasashen nan kowanne ƙoƙari yake nuna. Ita ƙasar Daular Laraba, yadda Saudi Arabia take da tasiri, ana ganin cewa yau a duniya a tafiyar gogayya ga ta ƙasa mai tasowa, amma kamanninta sun nuna ƙasa mai ci gaba wadda ta riga ta taso. To su ma kuma abin da suke gani, in ɗaukaka da arziki yake sawa a ce maka wane, to mu ma bari mu amfani da arziki mu samu ɗaukaka da za a ce mana mu ma wane ne. A wannan duk wani rivalry ne, wato wani abu ne na gasa tsakanin masu arziki a yanki guda ɗaya kuma jinsi ɗaya. To saboda haka ire-iren irin waɗannan rigingimu ne waɗanda ba za ka iya ruling out ɗinsu ba ka ce ai daga yanzu an daina ko gobe an daina. A tunda tsarin ne ya taho, kowa ƙoƙari yake a san ko shi wane ne. Kafin tasowar ƙasar Daular Larabawa, ai idan kika dubi kingdom ɗin Saudi Arabia a ƙarƙashin Sarki Abdulaziz bin Saud fiye da shekara 80, ai kin ga irin yadda suka yi shura a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yadda suka kulla alaka da yawan su. 'Ya'yan sarakunan nan da ake magana, wane ne ya fito a cikin su waɗanda yau suka fito na fito da Amurka ɗin, aka yi uwa ka uba ka, da har aka kai ɗaukar wani mataki ta amfani da waɗansu makamai na diflomasiya, makamai na takunkumin tattalin arzikin ƙasa, har ma aka yi abin da ake kira regime change ɗin nan da suke yawan wa'azi a kai na sauya gwamnati? Saboda sun taho yadda suka taho shekara da shekaru ɗin nan, ba a samu backlash ba, a samu irin wannan bijirewa ba. Wannan ya bada dama suke ganin cewa a to ai mu yanzu a yadda muke gani, ai muna da dukkan wani dama da za mu baje kolin mu a yankin Gabas ta Tsakiya, ya kasance mu ake faɗa, ya kasance da mu ake tafiya, ya kasance muna da gata, ya kasance muna da dama wadda za mu kare kujerunmu na iko. Ɗaya daga cikin abin da zai tabbatar da damar mahukuntan Saudi Arabia shine ya za su su riƙe kambinsu na iko ba tare da kujerarsu ta yi rawa ba. Hanya mafi ala shine su biyayya ga Amurka, saboda Amurka sun fi ganinta a matsayin cewa idan ta tafi babu daɗi, aka tafi ana zaman doya da manja, kujerunsu na yanka za su yi rawa, za a wayi gari a iya haddasa musu wata fitina da za ta tafi da shugabannin. Saboda haka tunda hakan abubuwa ne da suke faruwa a haka, sai ita kuma ƙasar Daular Larabawa take ganin a to ai shi mai arziki da irin yadda yake kallon duniya a idansa, shi ma bari ya abin da yake so dan su karya lagon Saudi Arabia. Saudi Arabia da mahukuntanta su fahimci cewa ba za su ci gaba da dominating din Middle East ba, wannan yanki na Gulf ɗin da ake magana, saboda arziki, suna da arziki. Su kuma ƙasashen Daular Laraba suna ganin cewa yawan su bai kai Saudi Arabia ba. To amma aka wayi gari cewa su ma suna da yanci, su ma suna da arziki. Don haka duk wata dabara da za a yi, duk wata kutungwila da za a yi, duk wata makama da za a bi a nuna babu wata ƙasa wadda ta isa. Ai main aim din shine, babbar buƙatar shine, a'a, bari mu fito mu ma mu nuna a duniya cewa Saudi Arabia fa ba za ta ci gaba da kasancewa ita ce ita a yankin Gabas ta Tsakiya ba tare da ta samu abokiyar bugawa ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan gasa da kishi a tsakanin manyan ƙasashen nan.
Wannan.
Abubuwa na zamani, harkar technology. Wannan haɗaka, kasancewar ƙasashen guda biyu dukkaninsu ƙasashe ne na musulmai, sun kuma zo sun yi haɗi da Saudi Arabia, wanda za a dinga musayar makamai da sauransu. Kuma an ga tasirin hakan a cikin yaƙin da ita Saudi Arabia take yi na fafutukar 'yan tawayen da ke neman su sababta mata fitina a makota a Yemen. Pakistan ta taimaka mata, ƙasar Turkiya ta taimaka mata, har an kusa kai ga cin lagon dodon da ke neman hana mutane sukuni a Yemen. Wanda kuma hakan ya jawo ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Laraba ita kuma daga nata ɓangaren ta ƙarfafa alaƙar ƙawance tsakaninta da Isra'ila da kuma ƙasar India.
No.
Kaga kenan kowane ɓangare, kowane tsagi ya ɗauki ɓangarensa.
Ya ƙwarai da gaske. To ai dama
Waccan haɗaka ta Saudiya Pakistan, Saudiya, da Turkiya, ina za ta kai su?
da India, da Pakistan, To gaskiya ita yanzu duk wata alaka da Saudi Arabia.
Kuma ya haƙuri. Kuma ka san a ɗan abin da ya faru a baya-bayan nan shine an ga yadda ake kai mari da kai goro tsakanin Saudi Arabia da kuma Iran. Saudi Arabia na gyara alakarta ta dangantaka tsakaninta da Iran. Har a kwanan nan da ƙasar Amurka ta yi yunkurin za ta kai wa Iran hari sakamakon waccan zanga-zanga da aka gabatar a Iran. Saudi Arabia ta ce ba da yawunta ba, ba za ta ba da izini a yi amfani da sansanin Amurka da ke ƙasarta ba a kai wa Iran hari. Sannan kuma ba za ta ba wa Amurka tabbas akan kare dakarunta da ke sansanin soji na Amurka a Saudiya.
To wannan wato a diplomasiya abin nan ne da ake kira abracadabra, the more you see the less Harbatamati.
Harbatamati.
Duk wani abu da za a yi in dai zai taɓa interest ɗin America Middle East, ba da Saudi Arabia za a yi shi ba.
To yaya waccan
Alaka ita kuma alaka da Saudi Arabia da Pakistan da kika ji Amurka ta yi shiru, bata ɗaga kara ba, ta ce as ta san akwai limitations, akwai iyakokin iko wanda mahukuntan Saudi Arabia ba za su ƙetare iyaka ba. Duk wata alaka ta makami wanda za su yaƙi wannan matsala da ke fuskanta daga makwaciyarsu ta Yemen tana da iyakokin da ba za ta iya tsallakewa ba. Alaƙar in dai ta makamai ce wadda ake ganin mahukuntan Saudi Arabia za su samu dama don su ci galaba a Yemen din, ai ita kanta Amurka din, duk abin da za a ce an yaƙi wannan tsagin da zai kawo Saudi Arabia matsala a Yemen, ai su ne waɗanda suke kare, suke toshe ko suka zama waigi ga interest ɗin Amurka da ƙasashen yammacin duniya a wannan kogi na Bahar Maliya. Idan kika duba za ki ga duk wani ƙoƙari da Saudi Arabia take ta defeating ɗin waɗannan tsagerun da suke Yemen, ai su ne tsagerun da suka zama matsala ga Amurka a kogin, a wannan teku ta Bahar Maliya. Kin ga Kin ga Houthis ɗin.
Houthis.
To kin ga yaƙi ne wanda ita kuma Saudi Arabia take wa America by proxy a wannan yankin na Middle East. Wato in ba kalla abun ta idan basira ba, ƙarshe sai ka gane cewa yadda kake fahimtar abun ba abun nan ba ne.
To amma ka san Houthis suna samun goyon baya daga Iran.
Akwai wani abu guda. To ai kin ga inda Houthis suke samun goyon baya daga Iran, ai kin ga dole ne ba za su samu duk wani abu da ita Saudi Arabia za ta yi daga ta ɗauki gabaran maganin su ɗin, tunda duk abin da suke a wannan teku na Bahar Maliya abu ne wanda Amurka take kyamar faruwarsa, saboda strategic interest ne, buƙatar ta ne, kuma akwai economic interest a ciki.
Idan an samu gyaran alaƙa na dangantaka tsakanin Saudi Arabia da Iran, kaga kenan an samu za a iya cimma yarjejeniya akan watakila matsin lamba da ita Saudiya za ta ɗora akan su waɗancan mayaka na Houthis a Yemen. Ya zamto cewar abubuwa da dama da Saudi Arabia take buƙatar Amurka ta mata da bata mata ba. Wannan shi ma zai sa a waiwaya a koma teburin tattaunawa. In hagun ta ƙi a dama.
Ah, Shi bari ki ji yadda ki murmurar take. Ita Saudi Arabia da take cewa Amurka ta nemi wani abu da take nema da dukkan wata alfarma ba ta yi ba. Ita Amurka tana so ta nuna wa duniya da ƙasashen duniya ba su fargaba ba, su da wayan gana duk wata kisisina da ake kulla ta fuskar diplomasiya. Ai wannan harin da ake cewa za a kai wa Iran, Amerika ta duba a drawing board.
Ba za ta taɓa yin nasara kan Iran ba. Saboda haka maimakon a ce ita kai tsaye ta kwashi kashinta a hannun cikin kunya.
Ta ƙirga ƙwayayen.
Eh, ta ƙirga.
In ta tafi wasa da su gaba ɗaya roce za a yi.
Eh, rotsa za a kin koma Katsina, kin koma jijan mu.
To gara ta tattala abin take.
Gara ta tattala abu, wato in ba an miki bayani ba, an wa mutane ma sauraro bayani jije. Ita yanzu ki kalli yadda statement ɗin yake. Saudi Arabia ɗauka za a yi wai yau an waye gari duk ɗanyen ganyen da take da Amurka ta hana a yi amfani da base ɗin Amurka da yake nan domin a kai hari a Iran. Ita kuma Amurka, darasin da ta koya a lokacin da Isra'ila ta kai wa Iran hari da kuma mummunan martanin da ita Iran ɗin ta kai wa Isra'ila, da kuma matakin da Iran ta ɗauka na kai farmaki ga duk inda dukiyar Amurka take a Middle East, da misalin da suka kafa wajen kai hari ga military base ɗin America da yake Qatar. Ai wannan tafiya ce wadda Amurka take gani in tafiya ta yi tafiya, ita ce za ta ga ta illatu da yawa a cikin tafiya. Don haka bari ta pointing ɗin accusing finger, ta kalli a matsayin Saudi Arabia ita ce bata ba da dama a kai wa Iran hari ba. Kuma bayan ita Amurkan dama ba Iran ɗin ta lasa saboda ta gatsa bata ga jini ba. In aka ce a yanzu ma za a kai wa Iran farmaki, Iran za ta sake ɗaukar the same decision wanda za ta kai wa kadarorin Amurka hari da ke yankin Middle East. Ƙarshe asarar ta dawo wajen Amurka. Shikenan, da mai bibiyar diplomasiya ce, a to ai wannan karan an ga Saudi Arabia da Amurka a rana ba a rana suke ba, inuwa suke. Wannan kisisi na diplomasiya ce. Kin ga ita Amurka za ta kafa hujja cewa a'a, wannan iko da izinin amfani da base ɗin ne bata samu ba, shi ya hana ta kaiwa Iran. Ai ƙarshe mai Trump ɗin ya ce, ai kin ga Donald Trump daga ƙarshe dawowa ya ce mun fahimci wasu kurakurai, mahukuntan Iran sun daina ɗaukar hukuncin rataya ga waɗanda suke zanga-zanga, shi yasa muke ganin cewa babu wani dalilin da za mu kai wa Iran hari. To amma kuma ita kuma Amurka dama neman dama take dan kada a gaza wata da weakness ɗinta. Kenan abin da yake nunawa, da Saudi Arabia ta ba da haɗin kai, da yanzu yaƙi ake da Iran kenan. Abin fa da sai wanda ya san wannan abin zai iya warware.
To amma kuma ko da ba a yaƙi da Iran ba, misali idan ƙasashen da ita Amurka take da base, take da sansani, ba su tabbatar mata da aminci na kare wannan sansanin ba misali. Ai kaga dole hakan zai saka ko da Amurka ba ta yi shakka ba, za ta koma ta sake yin lissafi. Kada ya zamto an samar da wani abu mai kamar wauta da zai jawo asara ko take, abin da Amurka ba za ta so ba.
Eh, to ai dama
Bayan Saudi Arabia, ai Qatar ita ma ta ce ba za ta ba da aminci kan sansanin Amurka da ke Qatar ba.
A to ai duk wannan shiri ne a duk ƙoƙarin da suke. Ita yanzu Amurka, duk wani abu da za ka yi mata a duniya, in dai a yankin Middle East ne, duk abin da zai taɓa interest ɗinta, bayan sansani da suke da shi, ai akwai kadarori masu tarin yawa. Kuma Iran ta fi kowace ƙasa a Middle East sanin duk inda kadarori da interest ɗin Amurka yake. Shi yasa su Ayatollah Ali Khamenei kullum idan suka taso da an nemi a tada musu zaune tsaye, sai kuma su ma su tada zaune tsayen fiye da yadda aka yi musu, su ce to ai shikenan, in kun san wata kusan wata ba, duk abin da za ku yi ku kawo mana hari, mun shirya. Sannan kuma mu muna nan akan bakanmu, duk lokacin da muka fuskanci wata barazana, to mu ma akwai hanyar da za mu mai da martani. Ita Amurka waƙar da bata so shine a ce za a kai wa kadarorinta farmaki a Middle East. Kuma wannan wani babban abu ne da ya dame su. Yau inda America ba ta da wasu kadarori da moriya a Middle East, da ba za su sa takawa Isra'ila birki ba akan ta daina kaiwa Iran hari, in sun san ba su da wata asara da za su. Amma da suka san suna da interest, da suka san suna da kadara, da suka san suna da wata moriya, ba za su yadda ba. Kuma wannan alaƙa wadda kika yi tambaya tsakanin Turkiya, tsakanin ita Pakistan. Pakistan nuclear power ce, tana da makamin kare dangi. Kuma duk wata, shi yasa na ce Saudi Arabia ba za ta ƙetare iyakokinsu na bukatunsu ba, duba da sun san me Amurka take so, me Amurka ba ta so. Kuma ba za su yi ƙoƙarin keta dukkan wani
Me Amurka ba ta so?
Abin da Amurka ba ta so, ai duk abin da za a ce wata ƙasa ta mallaki makamin kare dangi. Yanzu duk irin wannan alaƙar da ake ta ɗanyen ganye da Saudi Arabia, Amerika ba za ta yi kuskuren baiwa ita Saudi Arabia dukkan wata hanya.
Ta taimakon technological know-how na yadda za a san tasarrafin yadda za a kera makamin kare dangi kamar yadda Iran take kera a yanzu.
To amma kuma duk wasa ya canja. Ƙasashe da shugabannin ƙasashe na kallon yadda ake amfani da dama wajen danne wanda ba shi da ƙarfi ko kuma danne wanda ba shi da galihu don cimma muradun wasu ƙasashe. Sannan kuma ƙasashen suna gani cewar duk da ƙawancen da ke tsakaninsu da uwar ɗakinsu, sai ran biki sai a gaba gara. Sai bukatunsu sun tashi sai a ga Amurka ta jaye da baya, ta naɗe hannunta.
To ai dama wannan Eh, a'a, to dama ai amintar ba ranar take musu ba.
Kenan aminta ba ta yi rana
Abin da yasa su ai saboda kan ya kulle, duk wata ƙasa da ta ɗauki Amurka cewa in kika aje Isra'ila, dangantakar Isra'ila da Amurka wani abu ne da yake uniqueness ɗin shi a diplomasiya, ba za ki ɗauko shi ba ki kwatanta shi da sauran alaƙar da suke da su da wasu ƙasashe. Ai in ka ce Amerika uwa ce, wata rana sai ka waye gari ka kalle ka a matsayin agola, saboda ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da abokin ɗasawa na dindindin, amma suna da interest na dindindin. Ita kuma uniqueness ɗin Isra'ila a nan shine manufa ce irin ta Yahudu wadda aka ɗauko ta mai dogon tarihi. Kuma in aka tsaya aka duba alaƙar Isra'ila da Amurka ko ta fuskar siyasa, duk wannan girman tasirin siyasar Amurka da ake magana, Yahudawa ne suke da absolute control a kanta. Su kuma sauran ƙasashe da suke ganin cewa Amerika za ta iya zame musu uwa in ta goya su a bayan, wata buƙatar za ta taso daga wani ɓangaren nata, sai su kwanci zanen goyon siyar ɗan ya faɗo daga bayan uwarsa. Dama uwar dawa ce, kina son ɗanki amma kuma kina taɓa shi. Saboda haka ita kuma Pakistan, duk wani abu da za ta yi na ƙulla alaƙa da Isra'il da Saudi Arabia, America tana da cikakken intelligence report ɗinta na sanin iyakokin da ba za a ƙetara ba. Kuma yau inda Pakistan za ta ce ta fara musanyar dukkan wata fasaha ta kera makamin nukiliya, to labarin zai sauya akan Saudi Arabia. Ita America ta riga ta san dealings ɗin da ake, ta san duk iyakoki waɗanda ita Saudi Arabia ba za ta ƙetara ba. Kuma ya kamata duniya ta gane, kafin Saudi Arabia ta kulla alaka da Pakistan da Turkiya din, dole America tana da masaniyar tsarin da aka biyo ta ƙarƙashin ƙasa ake so a kulla alaka da knowledge ɗinta a ciki. Ba wai kawai wai ai ita Saudi Arabia ta yi abin ne wai don ta sa Amurka ta kama ta ta zama off guard, ba san abin da ake ciki ba. Ba haka ba ne ba. Duk tafiyar da ake, duk abin da ake, dole mahukuntan Saudi Arabia, tun da sun yi duk duniya, in dai babu Amurka to babu su, in dai babu Amurka to babu kujerunsu. Yau inda Pakistan za ta yi official declaration, ina da wannan tabbacin, ta gaya wa duniya cewa alaƙar da muke so mu kulla ko muka kulla ko muka fara da Saudi Arabia ta kai matsayin nan da wani lokaci za a waye gari Saudi Arabia za ta ayyana kanta a matsayin nuclear power, da yanzu abin ya canja. Diplomatic equilibrium ɗin, tsarin yanayin tafiyar da abin nan ɗin alaƙar gabaki ɗaya za ta canja. Duk abin da zaka ce na makamin nukiliya a wata ƙasa, yanzu Saudi Arabia yau suke ɗanyen ganye da mahukuntan Amurka. Ki duba alaƙar da ta faru sama da shekara 80 tun asalin tsatsin 'ya'yan Sarki Abdulaziz bin Saud har ya zuwa wannan lokaci. America ta yi wani attempt ko da sau ɗaya da za ta lasawa Saudi Arabian government da mahukuntan nan, sarakunan yankan nan, cewa ga wata hanya da muke gani, tunda muna kallon ku a matsayin a yankin Gulf kamar ku ne super power a Gulf, bari mu yi ƙoƙari mu gina ku akan doron mallakar makamin kare dangi don ku magance barazana irin ta waɗanda in sun taso ɗin za su ce ba ku isa ba, irin su United Arab Emirates ɗin. Tun daga lokacin kafo kingdom ɗin, daga lokacin Sarki Abdulaziz bin Saud ɗin, Amurkan ta lasa wa Saudi Arabian government wannan zumar, ba ta yi ba, saboda su abin da suke kallo, kada a wayi gari ka haifi ɗa, ɗaya gagare ka. Abubuwan da suka koyi darasi akan abin da ya faru da Saddam, da yadda suka ɗauko alaƙar su, da yadda irin goyon bayan da suka bashi, ai irin wannan fear ɗin shi, tsoron kada mu zo mu gina ka, mu kasance cewa mun kasa iko da kai. Containment policy ne da aka yi amfani da shi, wanda kuma ita Iran, ita America take ganin cewa ai ire-iren ƙasashe da shugabanni masu dogon ambition ba za mu yadda mu saki jiki a kansu ba, domin za a iya wayar gari sai mu baka ɗamara da takobi, da muka yi maka ɗamara da takobi, ka juya takobin a kanmu.
To wannan fear ɗin, wannan tsoron ne ga duk wata ƙasa da take Middle East. Amurka ta yadda a tafi da irin wannan alakar a haka, saboda inda irin wannan alakar za a wayi gari idan wani juyin zamani ya zo yau, a wayi gari a ce makamin kare dangi yana hannun mahukuntan Saudi Arabia. Daga lokacin da suka riƙe makamin kare dangi, ya tabbata suna da nukiliya ɗin nan, duk ƙasar da ta mallaki makamin kare dangi, duk wata barazana da za a yi mata ba barazana ba ce wadda za a yi mata domin a tsoratar da ita. In kana da makamin kare dangi, ka wuce wulakanci, ka wuce dukkan wata kyara, ka wuce dukkan wani sababi da za a yi maka. Don haka akwai uncertainty na rashin tabbas da tsoron ganin cewa yau duk ɗasawa da muke da Saudi Arabia, in muka yadda da alakarta da mu da alakarta da wata ƙasa, ƙarshe ta mallaki makamin kare dangi, to fa wani juyin zamani zai zo da za a wayi gari za a samu wani crop of leaders, waɗansu shugabanni da za su ce ai dama abin da ya tauye mu muka kasa juya taswiran mu da kuma tsoron da muke wajen kare kujeranmu daga barazana ita irin manyan ƙasashe kamar Amurka, to yau mun mallaki makamin kare dangin da duk wani national policy da muka fito da shi ba za a iya rufe bakinmu ba ko a taka mana birki, dole za mu yi motsi. To duk waɗannan factors ɗin sai an kalle su. Ba wai haka kawai kara zuba ake tafiyar da tsarin ba, a ce ta ci barkatai ko kuma a ce a'a, an yi abin ba tare da sun sani ba. Duk abin da ake a Middle East, duk abin da ake a gidan sarautar Saudi Arabia, da sanin Amurka ciki.
Ta ai shi kenan. Bari mu ganganta a gurguje mu tafi taro da ake yi a Davos. Taron tattalin arziki Da su Emmanuel Macron, ba shi kaɗai ba, har da sauran shugabanni na ƙasashen Turai.
Eh, na su Emmanuel Macron. Kare na EU.
Ana ta kalamai masu kama da gugar zana.
27.
Shugabannin ƙasashe na kalamai masu kama da gugar zana, wanda yake nuni da alamun kamar dangantaka ta ɗanyi tsami tsakaninsu da babbar aminiya Amurka.
Da su ƙasashen EU.
Da su ƙasashen EU.
Kware da gaske.
In baka manta ba, mun tattauna inda Mark Carney, shi Prime Minister ƙasar Canada, ya kai ziyara zuwa birnin Sin don kulla alaƙar dangantaka tsakanin Sin da Canada. To kuma sai aka jiyo kuma Burtaniya ita ma tana cewa a ai sun gama fegi can share, wannan zai isan miki ki gina ofishin jakadanki a nan. Wani abu wai ba wai.
To ai su ƙasashen EU da muke magana.
Na ga Macron ma da ya tashi bayaninsa da wani bakin gilas.
Eh, ai ina ganin me ake kira ba
BS BS, ba sani ba
sabo. Ba sani ba sabo, abin da nake so in ce kenan. Thank you very much.
Abu bai daɗi ba.
Eh, abu bai daɗi ba. To ai su yanzu ƙasashen EU ne ma suke su abin da ake kira bura'a daga dukkan wata tafiya da Amurka, saboda abubuwa ne da ba su kalle su da farko ba a the initial stage, kuma suke so su kalle shi daga ƙarshe. Saboda duk abin, to kin ga maganganun da muke ya tabbata, kamar yadda nake shan faɗa, nake sha magana, nake cewa duk wannan tafiyar da ake, duk wannan abin da Amurka take, duk wani ƙoƙari da take ta haɗa fitina can, ta haɗa fitina nan, ta ɗora wata ƙasa takunkumin cinikayya nan, ta fito da protectionist policies na trade na yadda za ta yi wa kanta gata, duk magana ce ta tattalin arzikin ƙasa. EU kuma da irin su Emmanuel Macron, in kika ga kumfan bakin da yayi daidai lokacin da zamu naɗe tabarmar shirin mu na jiya, ai akwai wata sutura ma da muka kalla akan Macron da yake magana kan investment. Kin ga ya fara kokawa da irin tafiya ta Amurka. Wato abin da ya kamata da masu EU su gane, duk inda aka ce za a fito da wasu manufofi na tattalin arzikin ƙasa wanda za su bunƙasa interest ɗin America fiye da interest ɗinsu. Kuma abin da ya ba da mamaki a duniya, linzamin da suka ɗaura a ƙasashen EU 27 suka riƙa jansa ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda ake kulla rigar mai laifi da mai laifi, 'yan sanda suna mu je gaba, mu je gaba. To irin abin da Amurka ta yi wa ƙasashen EU kenan.